Wannan lokaci sun ba da fatawa. Bari mu ji ɗaya daga ciki. Ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tabbata, wanda Abu Dawud ya fitar da shi daga cikin sunan, wato daga hadisi ne na Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, wanda yake sanadi sananne, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama naha an tahalluq qabla as-salati yawm al-juma'a. Manzo Allah ya hana yin darasi ranan Juma'a, wato kafin liman ya zo. To al-Imam al-Baghawi cikin Sharh Sunna da yake sharhin wannan sai yake cewa wa fil hadith karahiyya at-tahalluq wal ijtima' yawm al-juma'a qabla as-salah. A wannan hadisin yana nuna mana karahiyya, abin kyama ne a ce an taru ana wani darasi kafin sallan Juma'a. Bal yashtagilu bizikr, me ya kamata mu shagaltu da shi? Ambaton Allah, was salatu wal insatu lil khutba, mu yi salloli, mu tsaya mu ambaci Allah da sauran ibada irin wannan, mu saurari huɗuba. Yace thumma la ba'sa bil ijtima' wa tahalluq ba'da as-salah fil masjid wa ghayrihi. Amma bayan an idar da sallah babu laifi ayi ko darasi ko wani abu a masallaci ko a waje. A Shekul Albani rahimahullah lokacin da aka tambaye shi fi hukumar ijtima' lid-dars yawm al-juma'a qabla salati al-juma'a, kafin sallar Juma'a a haɗu a yi wani darasi, fa ajaba, sai ya ba da amsa da cewa alladhi na'taqidu wa nadinu Allah bihi, abin da muka kudurta a zuci ko muke ma Allah bauta da shi shine anna hadhihi al-'adatu allati sarat fi ba'd al-bilad al-arabiyya, wa hiya an yansiba أحد المدرسين أو الخطباء ليلقي درسا أو كلمة أو موعظة قبل آذان الجمعة بنصف ساعة أو ساعة من زمان. هذا لم يكن من عمل السلف الصالح رضي الله عنه. Cewa abin da ya zama al'ada cikin wata ƙasashe na Larabawa har da wanda ba Larabawan ba shine a naɗa wani mai darasi ya zo ya ba da darasi ko huɗuba ko wata kalma ko wa'azi kafin kiran sallah na Juma'a da rabin sa'a da minti 30 misali, ko kuma ɗan wani lokaci haka, in liman ya zo a dakata, ya ce wannan bai daga cikin koyarwar musulmin farko. Wa mimma la shakka fihi, ya ci gaba da cewa yana daga cikin abin da babu shakku a ciki, anna haqqan nabi sallallahu alaihi wasallama almuslimina, wato kwadaitar wanda annabi ya ma musulmi ala tabkir fi rawah yawm aljuma'a ila almasjid aljami' laysa huwa li sama'i ad-dars wa ilqa'ihi. Kwadaitar wanda aka yi mana mu zo masallaci da wuri kamar yadda muka ji hadisi, ba don mu zo ne mu ji darasi na firi huɗu ba, in ji Malam Nasiruddin Albani. Wa huwa menene yasa? Littafarruq fi hadha al-yawm li ibada lillahi, ana so ne mu zo mu shagaltu da bauta. Rana ce muhimmiya kamar yadda muka ji, bauta ake so mu zo mu shagaltu da ita. Wali zikrihi, mi ta ambatan Allah, wa tilawati kitabihi, mu ɗauki Qur'ani mi ta karantawa, wa bi khassa minhu Suratul Kahfi, musamman ma karanta Suratul Kahfi yana daga cikin ladubba da aka koyar da mu ranar Juma'a. Karanta Suratul Kahfi za a sa mana haske tsakanin Juma'a da Juma'a mai zuwa in mun karanta daren Juma'a ko kuma ranar Juma'a, don an umarce mu da yi mu karanta Suratul Kahfi. Sannan kuma wata ruwayan ta ce tsakaninmu har zuwa Baitul Atiq haske zai kasance a tsakaninmu, haske take haifarwa, kuma farkonta ayoyi 10 na farko yana kange ka daga sharrin Dujal. Allah ya tsare mu daga sharrin shi. Don haka wannan rana ce da ake so in ka zo jiran liman ga abubuwan da za ka yi ta yi, ka ƙoƙarin karanta Suratul Kahfi, domin wannan tana da fa'ida da falala mai yawa. Wal julus lis sala ala nabi, sannan ka zauna kai ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Nasiruddin Albani yake cewa ta haqiqan li qawlihi fil hadith sahih, a tabbatar da wannan hadisi mai inganci da Annabi sallallahu alaihi ya ce lalle ana bujiro min da salatin ku gare ni ranar Juma'a, dan haka ku yi mini salati. وقد ثبت أيضا في أحاديث كثيرة مرفوعة إلى النبي صلى الله عليه وسلم، كما ثبت تطبيق الصحابة لتلك الأحاديث، هو أن أحدكم كان يأتي إلى المسجد يوم الجمعة فيصلي ما بدا له. Ya tabbata sahabbai na haƙƙaƙa wannan sunna idan sun zo su ta nafila, su ta nafila kafin zuwan liman. Wannan shine abin da ake son musulmi su koyi da shi irin na musulmin farko. Malam ya rufe bayani da cewa imanan Wa tahqiqan liqawlihi alayhi salam: man غسل يوم الجمعة واغتسل وبكر وابتكر ثم صلى ما بدا له، وفي رواية ما كتب الله له غفر له ما بينه وبين الجمعة التي تليها. فهذه هي وظائف الجمعة لكل مسلم يأتي يوم الجمعة. Malam ya ce wannan su ne wazifa ko ayyukan kowane musulmi duk ranar Juma'a ya tsare su, kamar yadda muka ji sahabbai su ma sukan zo su zauna su yi ta nafilfili saboda samu wannan falala da aka faɗi. Fa'izan tasabal mudarris yawmal juma'a, to idan aka ce an ajiye waɗannan sunnoni, muka ajiye mai darasi ranar Juma'a, kama huwa mushahid, kamar yadda yau muke gani, in ji Nasiruddin Albani, fi ba'd al-bilad al-arabiyya al-yawm, fa huwa yasuddu an-nas an kulli hadhihi al-ibarat wa kull hadhihi al-ibadat wa ta'at bisababi tashwishihi ala ha'ula'i al-atina lil masjidi. To idan mai wa'azi ya zo yana yi, to yanzu zai hana ka yin natsuwa a nafila, a karatun ƙur'aninka, a salatinka ga Annabi sallama, duk zai hana ka komai, kamar yadda yau yake faruwa. والذين أقل ما يفعله أهلهم أن يصلي ركعتين تحية المسجد يوم الجمعة. إلى أبن كأي متن زي إيه نافلة ركعة بيو كأي تحية المسجد. فحينئذ يكون هذا المدرس مشوشا للقائمين بمثل هذه الصلاة. To a wannan lokaci sai ya zamo ana ruɗin mai sallah, ana fusgan hankalin shi, ana wa'azi yana sallah, to zai zamo ya raba hankali biyu. Shi ne Nasiruddin Albani yake ba mu shawara, ya ce fala ya juzu izan li hadha al-mudarris an yantasiba lil mudarrisin, wato baya kamata ga masallaci su naɗa wani mai wa'azi a wannan lokaci fi hadha al-makan allazi khussa li ibadatillah, wanda aka keɓe shi domin bauta ma Allah azza wa jal, bi shatta anwa'il ibadat kama sabaqa al-ishara ilaiha, da sauran nau'ikan ibada kamar yadda bayani ya gabata. To yan uwa, mu zamo wanda suke alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, suna sauraron magana sai su bi abin da yafi kyau. A duk sanda aka ce ana mana nasiha, dama an ce fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, mu tunatar domin tunatarwa tana amfani amma ga mu'minai. Allah ka samu cikin mu'minai da tunatarwa za ta yi mana amfani. Waɗannan ladubba ne ko kaɗan daga cikin ladubba ne na ranar Juma'a wanda ya kamata kowane musulmi ya tsare idan ya zo Juma'a, domin wannan rana da wannan sallah tana da muhimmanci. An ba Yahudu, an ba Nasara, ba su karɓe ta ba, mu ku aka ba mu muka karɓa. Shi yasa suke mana hasada akan haka, kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari, mu aka bar mu a ranar Juma'a, su suka sa Yahudu gadan, in ji Annabi sallama, Nasara ba'da gad, haka Annabi sallallahu ya ce. Aka ce fasakata, wato su Yahudu gobe Asabar, su kuma Nasara jibi. Don haka mu ne muke farawa sannan su, domin wannan rana tana da falalolinta, amma sai suka watsar da ita, don haka ba su samu wannan falalan ba. Don haka mu da muka karɓa, mu tsare haƙoƙin Allah a cikin wannan rana, mu yi sunna, mu raya wannan rana da sunnonin Annabi sallallahu kamar yadda ya koyar da mu a gidajenmu da kuma cikin masallatanmu. Allah muke roƙo ya datar da mu da haka, ya datar da mu da abin da yake so kuma ya yarda da shi. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.